Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta bayyana cewa ta ɗage zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jiha da za a gudanar a ranar 11 ga watan Maris ɗin da muke ciki zuwa ranar 18 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Hukumar INEC ɗin dai ta bayyana hakan ne a jiya, inda kuma yau labarin ya tabbata ga kafafen sada zumunta. Hukumar ta bayyana cewa lallai ta ɗage wannan zaɓen ne bisa wasu dalilai masu ƙarfi, ba wai don raɗin kanta ba, sai don al'umma su tabbatar da cewa hukumar tana aiki ne tare da su, sannan kuma ta shirya tsaf domin tabbatar musu da waɗanda suka zaɓa. Hukumar ta bayyana cewa ta ɗage zaɓen ne bisa wasu dalilai. A cikin dalilan da suka sa ta ɗage wannan zaɓe zuwa ranar 18 ga watan Maris ɗin da muke ciki, akwai issue na wannan na'urar ta BVAS, inda ta bayyana cewa akwai wajen zaɓuɓɓuka da rumfunan zaɓe da yawa da wannan BVAS ɗin ta ba da matsala. Don haka hukumar ta tsaya tsayin daka cewa lallai sai BVAS ɗin sun dawo aiki, sannan an ƙara musu network ta yadda ana kammala zaɓe za a tura shi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta bayyana hakan, inda ta ce akwai BVAS kimanin guda 170,000 waɗanda suka ba da matsala a zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa da sanatoci da kuma 'yan majalisu, inda ta bayyana cewa akwai BVAS ɗin da aka dinga kaiwa unit ɗin da ba nata ba. Don haka hukumar ta shirya tsaf domin ta ga ta magance waccan matsala. Sannan ta bayyana cewa a wannan karin a zaɓen gwamnoni lallai ba fa za a yi jinkirin kawo kayan aiki kamar yadda aka samu a wancan zaɓen shugaban ƙasa ba. Lallai za a kawo kayan aiki da kuma kayan zaɓe a lokacin da ya dace. Don haka hukumar take ba wa al'ummar ƙasa Najeriya haƙuri lallai cewa su yi haƙuri zuwa ranar 18 ga watan domin su fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu domin su zaɓi shugabanni na gari, da kuma hukumar ta yi alƙawarin tabbatar musu da abin da suka zaɓa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta dai ɗin a jiya ne ta raba wa 'yan majalisun tarayya da suka lashe zaɓuka a ƙananan hukumomi daban-daban da ke faɗin ƙasa Najeriya katukansu na shaidar lashe zaɓe. Sai dai ana tsaka da wannan gudanar da taro na karɓan satifiket na 'yan takarkarin da suka lashe zaɓe, aka tsinkayi Honorable Member Alhassan Ado Doguwa a harabar INEC ɗin, ya je domin ya amshi nashi satifiket ɗin. A nan take 'yan sanda suka hana shi shiga, sannan kuma suka tabbatar mai da cewa lallai babu sunansa a cikin waɗanda za a bawa certificate ɗin. Wannan abu ya ɗau hankalin jama'a, inda wasu suka dinga bayyana cewa dama Honorable Alhassan Ado Doguwan bai samu labarin cewa an cire sunansa ba ne a cikin waɗanda suka lashe zaɓe. Ai tuni hukumar INEC ta riga da ta cire sunansa a cikin waɗanda suka lashe zaɓe. Don haka bai kamata ma Honorable Alhassan Ado Doguwan ya tunkari harabar inda ake ba da shaidar lashe zaɓen ba. Don haka waɗansu ke ganin cewa lallai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi daidai, wasu kuma suke ganin cewa ba ta yi daidai ba. Waɗanda suke ganin cewa ba ta yi daidai ɗin ba sun kasance masoya ne ga Honorable Alhassan Ado Doguwan. Honorable Alhassan Ado Doguwan dai, wanda shine a yanzu haka tuhume-tuhume suke da yawa a kansa, inda a wannan sati kotu ta ba da belinsa. Sannan Honorable Alhassan Ado Doguwan dai shine shugaban masu rinjaye a majalisar tarayya da ke Najeriya. Honorable Alhassan Ado Doguwan shine shugaban masu rinjaye a majalisa kamar yadda kowa ya sani. Sannan kuma shine bulaliyar majalisa. Honorable Alhassan Ado Doguwan dai ya je majalisa ne karo ɗaya har sau biyar. Don haka wannan karan al'ummar ƙananan Tudun Wada da Doguwa suka shirya tsaf domin dawo da shi, domin sun ce a shekaru 20 da ya yi da zama a majalisa bai amfanar da su komai ba. Sai dai wasu suna ganin cewa tunda har sun san bai amfanar da su komai a shekarun da ya yi na 20 ba, me yasa tun a baya ba su dawo da shi ba sai yanzu? Don haka wani lokacin laifin ma al'umma ne, in ji wasu tsirarin mutane da muka zanta da su. Sai dai a yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta take ba da satifiket ga waɗanda suka lashe zaɓe na shekara ta 2023, an ga ba a ga wasu fuskar membobi da suka lashe zaɓe ba, inda al'ummar ƙananan hukumomin suka dinga tambaya ina jagororin nasu da suka lashe zaɓe.
Sai dai abin da al'umma ba su sani ba shine hukumar zaɓe mai zaman kanta tana aiki ne bisa doka da kuma cika ƙa'idojinta, inda ko akwati ne mai mutum 10 a mazaɓa ba a kammala zaɓensa ba, lallai hukumar zaɓe mai zaman kanta ba za ta sanar da wannan zaɓe ba har sai an zo an kaɗa ƙuri'a a wannan akwatin, an tabbatar da duk wata ƙa'ida da duk wata doka ta cika akan wannan akwati. Don haka take haƙurƙurtar da al'umma cewa sai haƙuri rashin ganin waɗanda suka lashe zaɓen. Sai dai kuma hukumar zaɓe mai zaman kan nata ta ja hankalin al'umma cewa lallai duk da waɗansu 'yan siyasa suna kan gaba a ƙananan hukumominsu da kuma inda za su wakilta, amma fa su sani ba ta bayyana sunayensu a matsayin wanda suka lashe zaɓe ba har sai wancan zaɓe ya kammala. Musamman a jihar Kano an ga ba a ga fuskar ɗan majalisar tarayya wanda ake tunanin shine ya lashe zaɓe na Fagge ba, wato Muhammad Bello Shehu, wanda ake ganin cewa ya lashe zaɓen nashi da ƙuri'a 10,000. Sannan kuma inda za a sake zaɓe a ƙaramar hukumar Fagen, ƙuri'ar da bata wuce guda 4,000 ba. Don haka ya kamata hukumar INEC ta bayyana shi. Sai dai hukumar INEC ɗin ta bayyana cewa tana aiki ne bisa doka, don haka ba huruminta ba ne ta sanar da wanda ya lashe zaɓe kuma zaɓe bai kammala ba. Don haka ba wai ana nufin cewa an yi inconclusive ba ne, a'a, sai dai lallai wajibi ne al'ummar wannan akwati da za a sake zaɓe su fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu domin su kaɗa ƙuri'a ga wanda suke so. A sannan ne bayan an kammala, hukumar zaɓe mai zaman kanta za ta zo ta bayyana wanda ya lashe zaɓe. Sai dai har yanzu hukumar zaɓe mai zaman kanta bata bayyana ranakun da za a zo a kaɗa ƙuri'a a wannan akwatuna ba. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun wallafa muku labari a wannan tasha tamu ta Wata Alƙarya TV. Mun gode, mun gode.